Na shida. Idanuwanta kacokam yana kan ɗakin Baban Amir. Wani mahaukacin kishi take ji. Yanzu nan da wasu awanni kenan ya zama nasu su uku. Tashin hankali. Sai ta ɗora hannunta a ka tana neman inda za ta sanya zuciyarta da ranta ta ji daɗi. Wani irin raɗaɗi da zugi gami da ƙunci take ji a cikin zuciyarta. Sai ta ɗauki wayarta ta kirayi Hafsat. Bugu huɗu ta ɗaga. Ya aka yi Maman Ummi, mun tashi lafiya? Babu batun tambayar lafiya game da ni tunda kin san babu ita. Yaushe za ki shigo? Wallahi Hafsat, jin gidan nan nake kamar wata ƙiyama ta ko lahira. Kar ki damu, ina sallamar baban su Minal zan shirya na taho. Don Allah kar ki daɗe. Insha Allahu. Aje wayar ta tana furzar da iska daga bakinta. Wayar tata ce ta sake ruri, da ta duba sai ta ga lambar ƙanwarta ce. Ba jinkiri ta ɗaga sai ta ji muryar mahaifiyarta, kuka ta sanya. Me ya haka Maryam? Umma, yau ne ɗaurin auren fa. Sai ku yi haƙuri ai, haka Allah ya ƙaddaro muku. Don Allah Umma ki zo, don Allah. A'a, ni kam ba zan zo wannan gidan naku ba, zan dai turo miki Ruƙayya da Zakiya. Sai yayarku duka za su taho tare. To Umma, za su taho miki da saƙo, sai ki sa wa ranki haƙuri. Tunda haka Allah ya ɗora masa. Daga haka suka yi sallama, sai ta ɗan ji sanyi da maganar da suka yi da umman tata. Ƙarfe 8 ta soma jin motsin yaran a tsakar gida. Tun cikin satin su ma yaran ta sallama su gaba ɗaya. Maman Amir ce ke ta hidima da su, hatta su abin ya shafe su. Ita kuwa Maman Amir ko a jikinta. Saboda kai kawon yaran da kula da su da take yi ya ɗauke mata hankali gami da ɗebe mata kewa da ɓacin rai. Idan tana tare da yaran, sai ta ji ta manta da wasu abubuwan. Miƙewa ta yi ta isa bakin windo tana leƙen abin da yake faruwa a tsakar gidan. Maman Ummin ce zaune saman kujera 'yar tsugunno, gabanta sababbin shaddoji ne ruwan omo. Saman cinyarta wasu daga wandunan yaran ne, tana saka musu ta zuge. Mubarak na tsaye a kanta, da alama ya yi wanka ya shafa mai, yana jiran ta gama saka masa tazugen ta bashi ya saka. Yayin da Maman Amir ɗin ke aikin tana gyara wa Hanifa wankan da take wa Usman. Wani baƙin ciki da ɓacin rai ya kama ta. Wato har wani anko ya yi wa yaran na zuwa ɗaurin auren shi kenan. Ita ba ta ma sani ba. Kafin ta yi kowanne yunƙuri Baban Amir ɗin ya yi sallama ya shigo gidan. Hannun shi ɗauke da wata shaddar kalar ta yaran, da alama tashi ce ya amso. Ƙurawa fuskar shi idanuwa ta yi sanda yake ƙarasowa gaban Maman Amir. Fuskar da a da babu wata fuska da take so da ƙaunar gani, amma a yanzu babu fuskar da ta tsana take jin haushi da takaicin gani irin ta. Sannu da aiki maman yara, ya faɗa yana murmushi. Har cikin ranshi kuma yana jin daɗin yadda take shirya yaran, za su ɗaurin auren tare da shi. Yawwa, ta faɗa ciki-ciki, fuskar ta sam babu wannan fara'ar da ya saba gani. Duk sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Ta yi ƙoƙari matuƙa kuma tana kan yi. Ya sani cewa baiwar Allah ya yi masa da uwar gida wacce ta tsaya kai da fata wajen ganin ta haɗa kan gidan waje ɗaya. Ya tabbatar da Maryam ce uwar gidansa to fa sai abin da hali ya yi. Ya sani sarai cewa duk mai gidan da ya rashin dacen uwar gida to ya kaɗe ya gama yawo. Duk wadda zai aura daga baya mayuwaci ne idan ba ta yi koyi da wasu ɗabi'u nata ba. Uwar gida ita ce ginshiƙin gida, ita ce kuma kamar turken mai gida da dukkan wani abu da ya mallaka. Idan ka dace da ita sai ka gode wa Allah. Yanayin da ya ga fuskar ta ya sa ya gaza wucewa. Sai ya soma kame-kame, inda daga bisani ya ce, "Wannan zaman ba za ki gaji ba? Kawo tazugen na ƙarasa saka musu, ki je ki huta." Kai ta kaɗa, a'a ka bar shi kawai, ai ba lokacin hutu ba ne yanzu. Ko da na so na huta ɗin. Haka ya tsaya yana ci gaba da taya ta gyara kayan yaran har kowa ya sanya nashi. Sannan ya shige ɗakinsa don ya shirya shi ma. Ta bi shi da kallo tana jin wani ɓacin rai da kishi yana taso mata. Ta ɗauke idanuwanta tana karanta hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Maman Ummi da ke bakin windo ɗin tana kallon su ta saki labulen cikin tafasar zuciya.
Wato ta fuskanci wani dama-dama yake da Maman Amir. Ita ce banza kenan. Fushinta banza, farin cikinta banza. Anya ko matar nan haka ta zauna? Sai wani sashe na zuciyarta ya gargaɗe ta. Don tun da suke da Maman Amir ɗin nata ba ta taɓa ganin wani abu guda ɗaya tattare da ita da ya sa ta shakka ba. Abu ɗaya ne, ta san cewa tana da yawan azumi, kamar ma ba ta damu da abinci ba. Haka nan tana da yawan tashin dare, har ta dinga zargin a da wani abu take cikin daren. Sai ta gane sallar dare ce. Sai da ta zauna saman kujerar sannan ta ƙwala wa yaran nata kira da sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Usman ne ya soma shigowa, "Ga ni Umma." Cikin ɗakinta ta nuna masa, "Shiga ka cire waɗannan kayan, ka samu wasu cikin kayanka ka saka." Dim ya yi yana duban ta, sannan kuma ya ce, "Amma Umma, wajen ɗaurin aure za mu je." "Iye, ni kake gaya wa wajen ɗaurin auren kishiyar uwarka za ka je? To shiga ka yi yadda na ce maka tun ban tashi na zazzabga maka mari ba." Haka nan yaron ya shige ciki sumsum ya sauya kayan ya fito. Zai fita ta tsaida shi, ta nuna masa saman kujera, "Zauna a nan." Ta faɗa tana duban shi. Haka ya koma ya zauna, ya yi laƙur saman kujerar har zuwa sanda Usman ya shigo. Cikin murna yana nuna mata shaddar jikinsa. "Umma, kalli sababbin kayana, za mu je anguwa mu da su Abba da su Yaya Amir." Jawo shi ta yi da sauri sannan ta hau tuɓe mishi kayan, sai ya riƙe rigar da hannunsa yana kallon ta. "Ni dai Umma kar ki cire min, kar ki ɓata min kwalliyata, Mama ce ta saka min anguwa za mu je." "Anguwar ubanka ko? Maza ni kama min bakinka a nan, yaro da bai san hawa ba bai san sauka ba." Ganin ta cire kayan da gaske kuma tana niyyar sanya masa tsofaffi sai ya hau kuka da ihu har da tsalle. Haushi ya cika ta, ta janyo shi ta hau duka. Tana jin Maman Amir da ke tsakar gida tana tambayar ta lafiya, amma ta yi banza da ita, ta shiga ta koma saman kujera ta yi zamanta. Tana bai wa Ummi da kukan Usman ya tashe ta nono. Bai gaji ba, ya zauna dirshan ya ci gaba da kukan shi. Har Baban Amir ya gama shiryawa, ya gaji da jin kukan, saboda haka ya ɗaga labulen ya shigo yana kallon ta. Me aka yi wa yaron nan ne wai? Sai idanuwansa ya faɗa kan Ahmad da ke zaune kan kujera yana rarraba idanu. A'a, kai kuma me kake a zaune duka 'yan uwanka sun shirya? Ina kayan naka? Sai da ya saci kallon uwar ya ga ta maka masa harara sannan ya maida kallon shi ga uban. Usman da ya dakatar da kukan ganin shigowar uban shi ya ba shi amsa. "Abba, Umma ta cire min sababbin kayana." Ɗaga kai yayi ya dube ta, bai tanka mata ba, ya sanya kai cikin ɗakin ya ɗebo kayan yaran ya dawo ya sanya musu. "Kar ka fitar min da yarana, babu inda za su gayyar arna a Idi." Sai da ya kaɗa kansa tana tsaye a bayan shi tana yada magana sannan ya juyo ya ce, "Idan 'ya'yanki ne sai ki hana ni zuwa da su ai. Ai wallahi kai ma kanka ka san na fi ka iko da su ehe. Kuma ba a canza wa tuwo suna, duk juyin da zamani zai yi sunan shi tuwo." Ta ci gaba da ɗaga murya tana zazzaga ruwan masifa. Har yaran zuwa 'yar farfajiyar da ke gidan wanda a nan yake ajiye motar shi. Surutun duka suka damu Maman Amir, wanda ita ma kanta a ƙuntace take. Ga hayaniyar baƙi ta soma jiyowa, maza 'yan ɗaurin aure, wanda ta tabbatar ba za a rasa mata masu shigowa ba. Sai ta saki abin da take ta bar tsakar gidan ta haɗa ruwa ta yi shigarta wanka. Tana bakin madubi tana kwalliya ta ji shigowar maƙotansu su biyu. A gurguje ta gama shiryawar ta fito ta same su, suka gaisa sannan suka ce sun shigo ne ko da wani aiki. Ai kuwa akwai, Samira nake ta jira ta iso. Ga su Innar ma har yanzu ba su ƙaraso ba. Abin da za a rarrage ta nuna musu, sannan ta shiga ta ci gaba da shiryawa. Duk da cikin jikinta, amma ta yi kyau, kwalliyar ta dace da ita. Ba jimawa Samira ta iso, ita da ƙanwar Ummanta da ƙannenta biyu da yaransu. Nan suka shiga cikin maƙotan aka ci gaba da aiki. Ba a jima ba Innar Jibril ta iso ita ma da ƙannen shi duka mata. Da kanta Maman Amir ta tarbe su ta yi musu duk wani abu da ya dace sannan suka ci gaba da sabgarsu. Kafin wani lokaci gidan ya ɗan soma cika da tashin hayaniya.
Awa ɗaya da wasu mintuna da zuwan Innar Hafsa ta iso ita da ƙannen Maman Ummi. Sai da suka soma tsayawa ga jama'ar tsakar gidan aka gaisa sannan suka nufi ɗakin Maman Ummi. Wanda tun ɗazun da ta shiga ɗakin ko leƙe ba ta sake yi ba, kai ka ce babu ɗan adam cikin ɗakin. Jidda ce ta waiwayo ta dubi Maman Amir, taɓɗi. Wai dama Maman Ummi na gidan nan? Abin da zan tambaya kenan, ni ma Innar Jibril ta faɗa fuskar ta cike da tsantsar mamaki. Sai Maman Amir ta ba ta amsa ta rasa ma me za ta ce. Eh, mai yiwuwa ko ba ta ji zuwanku ba ne. Wanne irin ba ta ji zuwanmu ba? Awa ta nawa a zaune a nan, sannan duka yaran ai suna tsakar gida. Idan ma ba ta ji zuwana ba ai ba za ta rasa jin muryar ɗaya daga cikinsu ba. Ashe duk abin da ake faɗa kan yarinyar nan na rashin arzikin da take tun da Jibril ya tashi aure da gaske ne? Ban gasgata ba sai yau. Sababi sosai Innar take, Maman Amir na tausarta. Ki yi haƙuri Inna, ki mata uzuri, ba lallai ta ji ba. Shi ne abin da take ta faɗa tana fatan za ta sassauto. Ba ta da abin cewar da ya wuce haka, saboda shekarun baya iwar haka ita ake tsinewa ake zaga. Sanda Maryam ɗin ke gab da shigowa gidan, ba ta da wani kataɓus, ba ta da abin cewa. Babu abin da za ta yi ta yi fari a idanuwansu, sai ga shi yau da yake an ce duniya juyi-juyi. Wai kwaɗo ya faɗa a ruwan zafi. Maryam ɗin ce abar zagi. Je ki kira min ita, Innar ta ce da Jidda. Saurin dakatar da ita Maman Amir ta yi ta ce, bari na yo mata magana da kaina Inna. Saboda tana tsoron kada Jiddan ta shiga ta tunzura ta su raba abin faɗa. Abu ya zo ya kwaɓe, don ita kanta yau ta kanta take, ba za ta iya ɗaukar kowane tashin hankali ba. Daga can ɗakin Maman Ummi kuwa Hafsa da Jamila ƙanwarta ne suka sanya ta tsakiya suna faman lallashi. Yayin da take ta faman sharɓar kuka, duk sanda ta ɗaga kai ta kalli agogo ta ga lokacin da aka sanya na ɗaura auren har ya gota. Yanzu kenan Abban Amir ɗin ya zama nasu su uku. Wallahi wannan abin da kike yi ba yi ba ne yaya. Tun yanzu kin karaya gaba ɗaya tun kafin an jima a zo kawo ta. Ba ki ganin Maman Amir ita sai ka ce abin bai dame ta ba. Taɓa baki Hafsa ta yi. Kin ga Maryam, ki tashi ki shirya tun kafin ma a gane a haka kike zaune. Sallamar Maman Amir ce ta sanya su yin shiru. Ta shigo fuskar ta sake tana duban Maman Ummi. Hala ba ki ji zuwan Inna ba. Na ji, me zan yi mata? Na fito ta ga na damu ko ban damu ba? To ta Allah ba ta tafa munafuka. Sosai maganar ta baiwa Maman Amir mamaki. A nata tunanin furfura ko ba ta tsohonka ba ce ka girmama ta. Jamila ma kama baki ta yi, daurewa Maman Amir ta yi. Amma da kin leƙo kun gaisa, kin san idan ba leƙowa kika yi ba za ta yi ta ƙorafi ne. Ta yi ta yi, uwata ce. Kai Maman Amir ta girgiza sai ta ga tafiyarta ya fi alkhairi a kan ci gaba da tsayuwarta. Don kada tsautsayi ya ɗebi Maman Ummin ta ce za ta aikata wani lafazi na ba daidai ba a kanta. Taɓa baki Hafsa ta yi. Ke kam har yau ba ki da siyasa, tashi ki shirya ɗin ki je ku gaisa ki dawo, sai me idan kin je? Gutsurar ki za su yi? Da ƙyar suka lallaɓa ta ta shirya ɗin kana ta fito. Sai dai duk wanda ya kalli fuskarta ya san cewa babu walwala ko fara'a a fuskarta ko na gamin gafara. Haka ta dinga gaisawa da mutane da ƙyar har ta isa ɗakin Maman Amir. A daddake ta gaida Innar ta amsa ita ma tana mata wani kallo. Wato ke isassa ba a isa ki zo ki gaida mutane ba kenan sai an kira ki ko? Ban ji shigowarku ba ne, ina can ina lallaɓa Ummi tana rigima. To ai ya yi kyau, daga haka shiru ya ratsa tsakani. Minti 5 ta ƙara ta miƙe abinta ta fice. Da kaɗan-kaɗan baƙi ke zuwa, wasu su yi Allah ya sanya alkhairi su tafi, wasu kuma su zauna zaman wuni. Ko sau ɗaya Maman Ummi ba ta sake leƙowa ba, tana cikin ɗaki abinta. Duk mai son su gaisa sai dai ya shiga. Daga can sashin Rufaida kuwa lokacin da angon ya shigo gaida surukai bayan an gama ɗaura auren idanuwanta a kan shi. Wani farin ciki take ji yana ratsa ta, yau Allah ya cika mata burinta. Kunyar da gargiya ce ko sanda aka zo ɗaukar hotuna tsakanin amarya da ango.
Style take badawa kala-kala, har wata kakarsu ta ankara daga bisani ma ta bar tsakar gidan ta shige ɗaki ta zauna. Kusan duk hotunan da ake musu yaran sai da suka shiga. Usman da yake ƙarami yana hannun shi, tun ba ta lura ba har ta lura. Sai abin ya soma tsaya mata a wuya. Da ta sake lura sosai sai ta ga hatta da shaddar jikinsu ma iri ɗaya ce. Kwafa ta ja can ƙasan ranta, wato bayan iyayensu su ma akwai tasu ƙurar kenan. Za ta ji da kowa, ta raya hakan a ranta. Sai da azahar Abbansu ya sauke su a gidan, innar shi kawai ya gaida ya fice daga gidan. Maman Amir na falon sanda ya shigo, sai ta ɗauke ido kawai ta ƙi kallon shi. Tana jin wani kishi na taso mata, ta tsiri hira da Maman Ja'afar matar abokinsa. Shi ma da ya dube ta sai ya ga hankalinta bai kan shi, don haka ya juya da hanzari ya fice. Ɓangaren Maman Ummi kuwa sanda yaran suka shigo ji ta yi kamar ta kama su ta naɗa da uban ta yi ta duka. Shaddar jikinsu ta dinga ganinta kamar daga wuta aka ciro ta, don haka ta koro su waje ta ce su ba ta waje. Bayan awa 6. Tsaye take cikin ɗakin tana shiryawa cikin atamfa. Kayan kwalliya ne baje a gabanta tana kwalliya, Zahra da ke zaune tana miƙo mata abubuwan da take buƙata. Ɗakin ya baɗe da ƙamshi sai ka ce ɓarin turare aka yi, ba abin da kake ji sai hira da shewarsu. A haka kakar Rufaida Hajiya Kaka ta shigo ɗakin. Cikin mamaki take duban Rufaida da ke ta zuba baki tana ta ɓata rai, ba ta ma lura da shigowarta ba. Ke Aku, samu waje ki zauna. Sai a sannan ta waiwayo. Ta dakata daga saka ɗankunnen da take yi ta ce, "Ke fa tsohuwar nan kin iya takura wallahi." To masu saurare, bari mu dakata a nan.